Mace ce ƙwarai mai ƙoƙarin neman addini da kuma aiki da shi. Kamar yadda mahaifinta Malam Abdulmu'min tsayayye ne ƙwarai da gaske, bawa ne na Allah na gari ga duk wanda ya san shi bisa ga abin da ya shafi hidimtawa addini. To ban yi mamaki ba, domin kowanne tsuntsu kukan gidansu yake yi. Shi yasa alhamdulillahi aka shirya wannan zama mai albarka a wannan lokaci. Kuma ina ba da haƙuri kasantuwar mun zo a makare. Wannan ya faru ne saboda dalili da muka samu na matsalar abin hawa, wanda ba mu iya barin gurin ba, dole sai da muka samu wakilci wanda muka bar masa domin a duba, sannan muka yi ƙoƙari mu ƙaraso wannan masallaci. Wannan aure da ake shirin ɗaurawa, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a cikinsa, kuma Allah ya ba su zuri'a ta gari. Ubangiji muke roƙo ya zaunar da su lafiya, ya kaɗe dukkan fitina. Waɗanda suke neman haka ba su samu ba, Allah ka ba su. Waɗanda kuma suka samu, to muna roƙonka ya Allah ka sanya albarka. Wato mu kula, yanzu za ga so da yawa auratayya ana kawo al'adu na Yahudawa da al'adu na Nasara waɗanda ba su da asali. Babban abin bakin ciki, har da gidajen Ahlus sunna. A waye gari muna da awas sunna, amma kuma a ɗaura aure a masallaci, ɗakin Allah da kalmar Allah, ana gama ɗaurin aure sai kuma a zo a hau kiɗe-kiɗe da raye-raye marasa amfani. Wannan abin bakin ciki. A da jihar Kaduna jiha ce ta ilimi, wadda babban malami Adda'iyatul Rabbani, malamin aƙida da tauhidi, zahidi, malami mai wara'u, marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama, ya rayu ya kuma tumbaɗar da ilimi. Malam ya yi tumbuɗin ilimi ƙwarai a wannan jiha ta Kaduna. Amma sai gashi abin baƙin ciki a ɗan wannan lokaci, waɗannan kiɗe-kiɗe bayan ɗaura aure suna nema su dawo cikin wannan jiha ta Kaduna. Iyaye mata, ku ji tsoron Allah. Ku sani cewa nauyin tarbiyya yana wuyanku. Malaman tarbiyya suka ce la daira in qulna inna nisfa islahil mustama yakunu manutan alal mar'a. Suka ce tabbas tabbas babu laifi idan an ci rabin tarbiyya gaɗa ko ya yana kafaɗar uwa. Kenan idan an kasa tarbiyya kashi 100, to uwa ita kaɗai ke da kashi 50 a abin da ya shafi tarbiyya. Ita ke ɗaukan ciki, ita ke goya shi, ita ke naƙuda, ita ke shayarwa, ita ce makaranta ta farko ga 'ya'yanta. Shi yasa idan aka tattali uwa, to an gina al'umma. Al'ummu madarasatun idza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyibal a'raqi. Ita uwa makaranta ce, in dai aka bata tarbiyya, aka kula da ita, to haƙiƙa an tattali al'umma mai tsarki, al'umma mai asali wadda ba za ta yanke ba. Shi yasa ku iyaye mata ku ji tsoron Allah. Yawancin kiɗe-kiɗen nan da ake mafi yawa zaka ga mata ne ke rawa. An tara mata sun cire kunya a idansu, ga 'ya'yansu, ga jikokinsu, ga iyayensu, ga abokanan iyayensu, ga surukansu. Amma mace ana kiɗa saboda shedan ya riga ya hau kanta, tana rawa, tana motsa jikinta, kuma wai munasabar aure da ake fata Allah ya sa albarka. Ta ina an samu matsala. Shi yasa don Allah ina kira gare ku da yi muku nasiha ta musamman. Ku manyan mutane ne, a wurin ku ake tunani a samu kunya da tarbiyya. To amma kuma sai gashi irin wannan abubuwa suna dawowa cikin al'umma. Sannan banda wannan, ga wasu ɗabi'u na banza. In an tashi aure wani ƙauye da Ɗazun nan mun tafi da safe muna Kurmin Mashi. Sarkin Sabon Layi, duka sarakunan sun haɗu. Da ya miƙe cikin jawabinsa a yankinsa ya ce wallahi suna ta bakin ƙoƙarinsu su ga yadda za su hana waɗannan abubuwa na rusa tarbiyya da ake yi bayan ɗaura aure. Suna ta ƙoƙari su ga yadda za su rusa waɗannan abubuwa. Ya ce amma duka ƙoƙarin da suke yi har yau ba su cimma gaci ba. Ya ce ko yau da safe akwai matar da sai ta zo gidansa domin neman izini akan suna so za a yi aure a ba su dama su sheƙe ayarsu. Mace. Kuma sannan ya ce dama in sun tashi waɗannan al'adu na bid'a na ɗahu Yahudawa za su tsaya a gidajensu ko ƙofar gida da sauƙi. Yara ne kawai za su zo, 'yan mata, wai suna ƙauye days. Wannan ƙauye day yarinya ce za ta tuɓe hijabi, ta shafa gazar, ta wata irin kwalliya a fuskarta, ta ɗauko ɗamammiyar riga ta sa, ta ɗaura wani zani iya gwiwa, wai da ka ganta ta fito daga ƙauye. Ta wani ɗauri, ka riga daban, zani daban, ɗan kwalin daban, sannan ta yi wani zane da gazar kwaya-kwaya. Ya ce abin da zai bakanta rai, duk inda ka ga yarinyar nan tsirara take kawai, bambanci ba ta tuɓe ta zama zindir yadda uwarta ta haife ta ba. Ƙauyen ma yanzu inda addini ya je balle gari. Ya ce kwanan baya suna nan kawai sai ya ji rididididi, sai ya ji ana cewa asawawa, asawawa. A'a, da 'yan majalisarsu sai ya fito, sai ya ga mata ne ke gudu da irin wannan shiga ta ƙauye da. Yana zuwa sai ya ga wasu samari, ashe su suka koro su. Sai ya ce ma fadawan waɗannan da suka kwama min yaran nan, suka kai musu fara, aka samu duka suka gudu, sai aka riƙe ɗaya. Da aka zo mai da shi ya ce, kai ɗan gidan waye? Ina ji kuna cewa ana asawawa. Ya ce ai ba ni na faɗa ba, wanda ya faɗa ya gudu. To me kuke nufi a sawawa? Ga kun koro yaran mutane. Ya ce wallahi abin da ba ni na faɗa ba, amma abin da suke yi shine wayannan 'yan matan kowace ya samu wanda zai kama ya kama nonanta ya riƙe. Ya shiru ya ce to don Allah barin tambaye ku, mace ce ta fitar da nonon ta waje, ba hijabi, ba mayafi, ba rashin kunya miraran, ta ɗauko nonon ta fito da shi waje, ta sa riga a matse, ka gaya min ta yanda ba za a yi mata fyaɗe ba, ko in ta game da 'yan iska ba za su tare ta ba. Ai ke mace 'yar mutunci ce, kina da daraja, ke uwa ce. Duk wanda ka gani a duniya mace ta goya shi, ko waye shi. Duk wanda ka gani a duniya wallahi, ko ɗan zina, ɗan shege ko ɗan shegu, ina rantse muku da Allah, ko shi mace ta goya shi dole. Amma ka diba yanda mata ke yadda matsayinsu yanzu. Dan Allah, kin yi tsirara kina wani ƙauye da kin fito da mamunan ki waje, kin sa ƴan riga ta matse ki, kun taho. Wannan abin da yaran suka ce a sawawa suka bi su, wa ya ja? Inda sun bi abin da Allah ya ce haka zai faru? Duk rashin kunyar mutum idan ya ga mace cikin shiga na addini, duk iskancinsa, billahi da zai sai yayi shayin taɓata. Ku ji tsoron Allah. Waɗannan abubuwa da suke faruwa a gyara su, a ji tsoron Allah a bari. Saboda waɗannan abubuwan suke yaɗa zina, suke yaɗa ɓarna a cikin al'umma. Kuma shi yasa in kina da ƴa, in ba irin wannan taron ba, ki kiyaye barinta tana zuwa gidajen ƙawaye wai ana tsare-tsaren biki. Wata ana ake koya mata shan ƙwaya, ina rantse muku da Allah. Wata ana ake fitar da kunya a idanta da kowane irin ɗa namiji za ta iya karawa, saboda ta je ta gamu da ƙawaye iri-iri, da masu tarbiyya da marasa tarbiyya. Kuma ita ɓarna da kuke kallo da rusa tarbiyya ta fi sauƙi, ta fi sauƙi. Yanzu masallacin nan da za a zo a ce ana so mu rusa shi, na yi imani ko ba ku iya maza da muke nan aka ba mu diga muka sari gefensa, kafin magariba mun kada shi. Amma da za a kawo bulo, a kawo siminti, a kawo ƙofa, a ce to ana so mu gina shi kafin gobe da asuba, zai ginu? Barna haka take. Ku lura, Annabi Musa alaihi salamu kalimullahi ne, yana magana da Allah babu tafinta. Yana daga cikin manya-manyan manzannin Allah, ulul azmi minar rusul guda biyar da Allah ya ambata cikin Qur'ani, suratul Ahzab.
Wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan galiza. Ko ba ka Allah ce ba? A yayin da muka riƙe alƙawarin annabawa kuma da kai ya Rasulullah dan girmamawa, wa min Nuhin, da annabi Nuhu, da annabi Ibrahim, da annabi Musa, da annabi Isa dan Maryam, su biyar ne ulul azmi minar rusul. Annabi Musa kafin a bashi attaura sai da Allah ya bashi appointment, al-miqatu zamani, lokaci kaza ka zo miqati za a baka attaura. Annabi Musa yana magana da Allah ne a miqati. Miqatin shine Turi Sinin, al-miqatul makani. Ba wai yana magana da Allah ne a gidansa ko a masallaci ko a inda ya ga dama ba, a'a. Duk inda kaji an ce Allah ya magana da Annabi Musa, sai an bashi lokaci. In Allah ya bashi lokaci sannan ya tabbatar yana miƙati, shine Dur Sinin. Anan Allah ke ganawa da shi, ya ji muryar Allah, Allah ya ji muryarsa, yana magana da shi direct, babu wani tafinta tsakaninsu. Kafin a bashi attaura, Allah ya ce ya tawo miƙati ya azumi na kwana 30. In suka ƙare to za a bashi attaura. Da ya azumi na kwana 30 sai ya wanke bakinsa ya aswaki. Da ya zo sai Allah ya ce, Musa, wa ya ce ka wanke bakinka? Ya ce, ya Ubangiji, zan zo in gana da kai, sai na ga zan zo fadarka in zo da bakina ya canza yana wari na azumi, ban ci abinci ba, shine na ga ya dace in tsaftace bakina saboda girmamawa gare ka da darajtawa, na goge ne aswaki, ya Allah, zan zo in gana da kai. Allah ya ce, ya Musa, wa ya ce ka wanke bakinka? Tambayar da Allah yake mai kenan kawai, wa ya ce ka wanke bakinka? Wato addini in dai na Allah ne, babu ni ina ganin ya dace. Da ina ganin ya dace ba maganin aiko manzanni. Ki lura ku 10 kila mahaifiyarku ta haife ku uwa ɗaya uba ɗaya, amma duka halinku daban. Shi yasa Allah bai yadda mu tsara shari'a da kanmu ba. Inda Allah ya da mu tsara shari'a, rigimar da za a yi ba karama bace. To a yanzu ma ana rigima, to ya kake gani balantana an ce kuma kowa ya kawo ra'ayin shi a tsara addini? Bai yiwuwa. Allah baya ganin ni ina ganin kaza ko kaza, a'a, ka bi shari'a kawai. Wa yake ka wanke bakinka? Addini duk yadda kake ganin abu, in ba Allah ya ce ba ko manzo, kar ka sashi a ciki. Babu amsa. Shi yake ganin ya dace, ba dacewa anan. Allah ya ce to sakamakon wannan mun ƙara maka kwana 10. Wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi 10 fatamma miqatu rabbih 40 layla. Kwana 10 nan fa an yi 30, kwana 10 da suka rage da zama 40. Wallahi har wani munafiki a cikin almajiran Annabi Musa, munafiki ne shi ma, sunan shi Musa Samiri, ya bata karantawar da Annabi Musa yi ta tauhidi, ya jawo an koma bautar gumaka. Shi yasa in ka diba Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an na marigayi Sheikh Abubakar Muhammadu, ƙarshen wayannan ayoyi yace wannan yana nuna rashin malami mai karantarwa a cikin al'umma hasara ce mabayyaniya. Sai ya bada misali, ku diba fitar Annabi Musa, kwana 10 aka ƙara, amma kafin ya dawo karantarwa da yi ta shekaru duk an rusa ta. Kuma in a manhaji na ilimi ne da karantarwa, uslubu da'awa, babu kamar sa, amma kwana 10 an rusa abin da yi. Shi yasa ku lura, ita barna haka take yaɗuwa. Kuma fa ya bar dan uwan shi Annabi Haruna ya hau kujerarsa ya zama halifansa, ba wai ya tafi ya basu ba jagora ba. Amma kafin ya dawo sun kusan kashe Annabi Haruna. Da ya taso akan wannan, ya dawo ya same su duk abin da yayi na kira ga tauhidi da abin da ya gina an rusa shi. Shi yasa nake jan hankalinku da ku ji tsoron Allah, ku girmama aure, ku darajta aure. Bayan haka nan ku zan masu da'a da biyayya. Ku lura, duk mace darajarta a duniya ba ta aurar da kanta sai in karuwa ce. Da mace saboda darajarta tana iya aurar da kanta, da na Khadija ta aurar da kanta ga Annabi Muhammadu. Bakuraishiya ce, yar babban gida, mai arziki, attajira, mace tsayayya, manyan mata. Amma duk da haka sai da baffanta ya je ya siga da baffan Annabi aka ɗaura auren. Ina so ku lura da wannan. Ashe darajar ki ɗakin miji, darajar ƴa mace ɗakin miji. Kuma duk inda kika kai da girma a duniya yau, idan aka ce ba a shimfiɗar aure aka haife ki ba, An samu kuskure, kin zo duniya ta hanyar zina, kin biyo ta wundo, kin shigo duniya ta baya, baki da nasaba, to a kin gama samun matsala. Wallahi tallahi kin samu matsala. Ai ina jin gashi muna karantawa yanzu ko a Ashmawi, dan zina duk ko ya haddace Alqur'ani, ya haddace Sahihu Sit, ya zama malami, to a mazhabar Malikiya dai makaruhi ne ya zama liman. In dai dan zina ne bai da uba, makaruhi ne duk karatunsa. Ashe kun ga aure babban abu ne ko? Babban daraja ce. Ita ce hanyar da Allah ya da a samar da ɗan adam. Yanzu yau arna suke bikin Kirsimeti. Wannan rana rana ce a wurinsu mummuna, saboda rana ce da suke murna na zagin Allah. Rana ce da suke murna na zagin Allah. Allah ba ya da ɗa. Cewa Allah yana da ɗa masifa ce, zagin Allah ne. Kalma ce mai nauyi. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda. Takadu samawati yatafattarna wa tashaqqu al-ard wa takhirru al-jibalu hadda. Saboda me? Anda aulir rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada. Bai yiwa. Hadisul qudsi ne annabi ya rawaito daga Allah. Allah yake cewa dan adam yana zagi na, dan adam yana zagi na, kuma bai dace ya zage ni ba. Zagin da yake min yana cewa ina da ɗa, yana cewa ina da ɗa. Allahu akbar. Ƴan uwana na Maryamu mahaifiyar Annabi Isa da suke cewa ɗan Allah ne, suke murna akan haihuwarsa. Ina rantse muku da Allah, shi yasa daraja da girma da matsayi da ɗaukaka wallahi ta ƙare ga mace a ɗakin mijinta, kuma a ce tana da miji. Kun ga dai mu aya mahangar musulunci, Nana Maryamu alaiha salatu wassalam, babanta shine babban limamin masallacin Qudus, Al-Masjid Al-Aqsa. Sunan shi Imran. Shine mahaifin Nana Maryam, kuma shine kakan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Da Allah wace daraja ta kai wannan? Shi fa Imran ba annabi ba ne, amma saboda matsayinsa waliyi ne na Allah, limami ne bawan Allah, limami na masallaci mai daraja ta uku a wajen musulmi a duniya. Allah ya ware sura guda a cikin Alkur'ani, sura 114, ya sanya mata sura iyalan gidansa. Domin suror in ka buɗe sura ta farko suratul Fatiha, sura ta biyu suratul Baqara, sura ta uku suratu Ali Imran. Iyalan gidan kakan Annabi Isa shine Imran wanda ya haifi na Maryam. Sura guda, kalli yawan ayoyin, Allah ya ce suratu Ali Imran saboda matsayinsa. Kuma ina jin a cikin ta ne ma Allah ya ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran alal alamin. Annabi Adam annabin Allah ne. Allahu akbar. Annabi Nuhu annabin Allah ne. Annabi Ibrahim annabin Allah ne. Duka annabawa ne. Imrana ko limami ne bawan Allah, kakan Annabi Isa. Amma ga inda Allah ya hada su, yace duk waɗannan da Imrana da annabawan nan mun fifita su akan talikan zamanin su. Don Allah ku diba daraja. Kuma an samu cikin Nana Maryamu, Allah ya karɓi rayuwar shi, bai ganta ba. Kamar yadda mahaifin manzon Allah an samu cikin sa bai ga Annabi Muhammadu ba. An haifi Annabi maraya. Bayan an samu cikin manzo sallallahu alaihi wasallama, kafin a haife shi mahaifin shi ya rasu. Shi yasa Allah ya ce alam yajidika yatiman fa'awa. Ashe Allah bai same ka maraya ba, ya ɗau nauyinka. Wato ku lura, haka ita ma Maryam, Imran babanta an samu cikinta Allah ya mai rasuwa. Shi yasa ana haihuwa ta almajiran baban kam suka zo suna da bibi, kowa zai ɗauka ya kula da ita. Kowa ya kiyarda sai da aka yi ƙuri'a. Alƙalumansu da suke rubuta a taura su suka riƙa jefawa a ruwa. Duk wanda alƙalamin shi ya tsaya shi Allah ya zaba, sai Allah ya zaba Annabi Zakariya ya raine ta. Sai Allah ya zaba ya raine ta. To abinda nake so in kai ku darasi mai muhimmanci da za ku ɗauka, duk matsayinta, mace mai kunya tana jin kunya a ce ta ɗauko ɗa baya da uba ta shigo da shi cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammadu. Tana jin nauyin wannan. Ita fa a masallaci take kwana, al-mihrab. Akwai wani wuri mafi daraja a masallaci, nan take kwana. Ku lura, babanta shine limami na masallacin Qudus, Babanta kowa ya san salahiyarsa, wanda Allah ma ya mai jinjina cikin Qur'ani kamar yadda muka faɗa. Wanda ke tarbiyya yake sa mata ido ya kula da ita, annabin Allah ne, Annabi Zakariya. Shi Allah ya zaba. Masallaci ne gurin kwananta domin ta cika alwashin da mahaifiyarta ta yi. Amma ta tafi biyan buƙata, ta kai ta daji, mahudar rana, gabas da gari, ta fita ta yi nisa, sai ga mala'ika Jibrilu a siffar ɗan adam, inda bai kamata namiji ya zo gurinta ba. Tana ganin shi sai ta kai ƙarar shi, ta nemi tsari daga Allah daga shi. Ta nemi tsari, sai ya gaya mata matsayinsa. Wannan abin da ya faɗa dole hankalinta ya tashi. An gani? Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Qala inna ma ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya. Tace a'udhu billahi minka, a'udhu billahi minka in kunta taqiya. Ina neman tsarin Allah da kai in ka kasance mai tsoron Allah, me ya kawo ka nan? Sai ya ce mata a'a, ni dan aiken ubangijinki ne, kuma na zo ne dan in baki ɗa tsarkakakke. A daji ta ce zaka ba ta ɗa kenan, zaka auka mata, zai auka mata kenan. Daga inda yake kawai bai juya ba, da ya busa iska sai ya koma, sai ya ɓace kawai. Sai ga ciki na wata 9. Wata 9, kaji aya. Don Allah, mace mai kunya tana kwana masallaci ta dawo gari da wannan tsohon ciki, duk abin da za ta faɗa za a yarda? Ana shan ciki a ruwa ne? Dole sai da miji, sai an samu alaƙar namiji da mace. Wannan ita ce hanyar da Allah ya sa. Dole, in ba dan aya da Allah yake so ya sa ba, kuma in ta zo ta faɗa ba yadda za a yi ba. Maimakon ta dawo sai ta ƙara fantsama ta shiga daji, wuri mai nisa a dokar daji. Wallahi tana cikin tafiya da wannan ciki sai naƙuda ta bige ta, kuma daidai ku tattaran dabino ta dafa shi haka, nan ta haifi Annabi Isa. Saboda baƙin ciki tana faɗa, idan tana zub da ƙwalla, tana tuna asalin gidansu. Wallahi tana cewa ina ma ta mutu gabanin wannan rana. Ta kasance wadda aka manta da ita, a bar mantawa kawai kowa. To ɗanta da yake ƙasa nan, Annabi Isa ya fara magana don ya kwantar mata da hankali. A nan Almasihu Isa ɗan Maryam ya fara magana. Ina fata mun gane, yana ƙasanta ya kira ta. Allahu akbar. Fahamalatu fantabadhat bihi makanan saki fahamalatu fantabadhat bihi makanan qasiya fa'aja'aha al-maqadu ila jid'in nakhla qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Kada ta faɗa yana fanadaha min tahtiha, sai aka kira ta daga ƙarƙashinta. A wannan matsayar take cikin tsaraici a daji, ta riga ta durƙusa naƙuda, ba ciwon naƙuda, ba damuwa, ba goyon ciki, ba wani rashin lafiya na goyon ciki. Duk wannan an ɗauke mata lokaci guda. Ta ɗau cikin kuma gashi ta durƙusa naƙuda, ba wani a gurin. Ɗanta ne da ke ƙarƙashinta sai ya kira ta, ya ce karki baƙin ciki, Allah ya sanya ruwa ga nan mai gudana ƙarƙashinki. Sahara ce, mahaukaciyar sahara a daji, tana dubawa sai ga ruwa, ta ga ruwa yana tafiya mai sanyi ga nan. To ba ruwan ne a gabanta ba. Sai ya ƙara ba ta umarni na biyu. A ƙa'idar Larabawa, idan ka dasa dabino sai dai 'ya'yanka su ci dabinan, dabino irin na da wanda kakanninku suka dasa su za ku ci, kuma sai ku dasa 'yan bayan ku can su ci. Amma baka isa ka dasa dabino kana da rai ka ci dabinan ba, ko kana matashi ka dasa shi. To balle wanda ya mutu ya zama kututture. Ya ce girgiza shi, al'akhadhu bil asma, ki girgiza dabinan nan zai tashi yayi ganye, yayi ƴaƴa, su bura su nuna tubo, sannan za su zubo. Tana kamawa da ta girgiza haka kawai, ai ba zai girgizu ba, kamar ginin nan ne a ce ka girgiza shi, zai girgizu? Amma ana so ta motsa, ta kama shi haka kamar yadda ya gaya mata, za ta girgiza shi kawai sai ta ga ya miƙe, ya zuba ganye, ya zuba ƴaƴa, sun bura sun nuna, kuma suna ta zubo mata ɗanyu. Bata ɗiba ba sai ya ce fakuli washrabi wa qarri aina. Ya ce dabinan nan ki ci, ruwan nan da yake gudana ki sha, kuma ki samu sanyin ido, ki kwantar da hankalinki. Karki bakin ciki dan kin haife ni a wannan hali. Da tana ta ganin ayoyin Allah. Yace fa in ma tarayinna min al-bashari ahadan faquli inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Yace tana yiwa in kin tafi ki haɗu da wani namiji ya tambaye ki, to ki ce yau kin yi wa Allah alwashi, bakance tsakaninki da Ubangiji na kamun baki daga magana.
In dai mutum ne za ki kama baki daga magana da kowanne ɗan adam, kowanne irin mutum. Allahu akbar. Nan take ta ɗauko ɗanta da ƙwarin gwiwa ta dawo cikin gari. To ka san mai addini, duk sanda jarabawa ta same shi, to kowanne shedani yana da abin da zai faɗa. Duk kowa zai ta sheƙi ayarsa, ba wanda ya damu. Amma mai addini makaruhi wannan in ya aikata, to kowa sai dai ya doda kunnensa, domin zaka ji kowa yana faɗin abu ne. Kaga matsayinta fa, ta ɗauko yaro ta aiko tana zuwa sai suka zagaye ta. Qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya. Ya Maryam, haƙiƙa kin zo da abun kunya, abun faɗa. Ma kana abuki mar'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Babanki ba tsohon banza ba ne, liman ne. Babanki shine limamin masallaci. Kuma uwarki ba karuwa bace, ina kika yi wannan gada? Kaga suna nufi kenan tayo cikin shege ta haifi ɗa na shege. Ina kika samo wannan yaron? Fa asharat ilayhi, sai ta yi musu nuni zuwa ga Annabi Isa. Ah, suna mamaki wannan. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Suka ce yaya za mu yi magana da yaro wanda ke cikin shimfiɗar jarirai yana ɗan yaro? Yanzu mu ga ayan faɗan tayi, za ku ga ana sa tawul ko tsumma a ɗauke shi, ba wai dan wallahi in ka haifi tayi yanzu ka kama hannun shi haka kace za ka ɗaga, hannun zai iya tsinkewa. Kan shi ma shi yasa ake sa shi a tawul, jikin gaba ɗaya yanzu a sake yake kamar roba. Sai a hankali in an kai ranar suna yana ƙwari har ya kai sanda uwa za ta iya ɗauka ta ɗaga ta riƙe hannun shi ta nemi sarawa, ba wata matsala, gaɓoɓin shi sun fara. Amma yana ɗan tayi yana wannan shimfiɗa ta jarirai wanda dole da ita za a ɗauke shi. Suka ce ya za a yi yaro yana irin wannan shimfiɗar mu yi magana da shi? Suna tambayar ta, ai suna rufe baki. Abinda Annabi Isa ya fara faɗa a cikin mutane gaba ɗaya, qala inni Abdullahi ataniyal kitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Sai Allah ya ce zalika Isa ibn Maryam qaulal haqqi alladhi fihi yamtarun. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Ya ku ƴan uwa masu albarka, Nana Maryam kenan fa. Shi yasa kiran da nake mana, ki gode wa Allah, an haife ki kin haifa, an aurar da ke kin aurar, kuma akan hanya miƙaƙƙiya an yi nasara. Wallahi ba nasara a rayuwa da ta wuce wannan. Shi yasa ku yi ƙoƙari don girman Allah, idan an samu ƙaruwa ta aure, ku bi abin da shari'a ta tsara don ku nema wa auren nan albarka. Ina fata an gane. Kar ki yadda da wanda za ta zo ta baki shawara ta banza ta kai ki ta baro, shawarar da ba za ta bulle ba, wadda gaba ɗaya ba za ta jawo miki alkhairi ba, sai da ta jawo miki asara da masifa da tashin hankali duniyarki da lahirarki. Shi yasa duk yanda za a yi, mu yi ƙoƙari mu ankilta rayuwarmu, mu ankilta kawunanmu domin mu samu mu gama lafiya. Sannan shi aure wata hanya ce mai girma, mai asali. Kuma mace ta sani cewa matuƙar tana so ta yi daraja a wurin mijinta kuma Allah ya yarda da ita, ta ɗauki aure ibada. Ta ɗauki aure ibada, ka ta ɗauki aure morewa, ka ta ɗauki aure yayi, ka ta ɗauki aure sha'awa ko wata biyan buƙata. Ta ɗau aure a matsayin me? Ibada. Duk matar da ta ɗauki aure ibada ta ci nasara, ta ci nasara. Ki tsare mutuncin kanki, ki kiyaye mutuncin kanki, ki ɗauki aure ibada, ki kula da matsayin mijinki yana nan ko baya nan. Domin an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama game da mace ta gari, mace ta gari, ingantacciyar mace. Wace ce mace ta gari? Yace ita ce matar da idan mijinta ya mata umarni za ta yi masa da'a, idan ya kalle ta sai ta faranta masa rai, idan baya nan yayi tafiya sai ta kiyaye masa mutuncinsa da dukiyarsa. Ma'ana ba ta taɓa yarda ta riƙa yawo, tana yawo balle ta je ta zubar da mutuncin mijinta. Mace mai daraja wallahi ba ta wannan. Shi yasa Sayyidina Umar ibn al-Khattabi, Allah ya ƙara masa yarda, wata rana yana sintiri kamar yadda ya saba a Madina, baya bacci da daddare.
Yadda kaga 'yan sintiri suna gadi, haka Sayyidi Umar yake gadin talakawa da daddare. Yana yawo kwararo kwararo, duk wani ɗan ta'adda da Umar zai fara karo yana tsaye. Wato in kana neman shugabanci na adalci da aka nuna wa duniya misali, to koma halifancin halifofin Annabi Muhammadu. Sayyidi Umar ya fi kowa daɗewa akan karagar mulki, saboda shine ya wajen shekara 10 da wata 6 da kwana 23 yana kan haragar halifanci. Shi kaɗai ne ya daɗe a cikinsu gaba ɗaya da yawa. Kuma a waɗannan shekaru bai taɓa zama lafiya ba. Abinda nake nufi, hankalinsa kullum yana kan wannan nauyi da aka ɗora masa. Allahu akbar. Wata rana ya fito yana sintiri, ya shiga wani kwararo, dare yayi, yana yawo yana gadin talakawa, sai ya ji wata mata dare ya tsala, malam ta kasa bacci, tana waƙa, tana tadawala hadhal baitu waswadda janibu wa qala alayya alla khalila ulaibu wa wallahi laula khashyatu llahi wahdahu lahurrika min hadha as-sariri jawanibu walakinna rabbi wal haya'u yakuffuni wa ukrimu ba'ali alla tunala marakibu. Yana kewa sai ji matan nan tana cewa wannan dare yayi tsayi, ya tsala yayi tsayi, kuma gefe gefensa yayi baƙiƙirin. Daren yayi mun tsawo, yayi tsawo gare ni, saboda babu mijina kusa da ni da zan yi wasa da shi. Tace na rantse da Allah, laula khashyatullahi wahdahu, ba dan tsoron Allah makaɗaici ba, la hurrika min hadha sariri jawanibu. Tace wallahi da an girgiza wannan gadan a gefe gefensa, da ta nemo wani namiji a gadan mijinta ya biya mata buƙata. Tace walakinna rabbi wal haya'u yakuffuni, amma sai dai kunya, kunya, Allahu akbar, sai dai Ubangiji na da kuma kunya suke kame ni. Tace wa ukrimu ba'ali, kuma ina girmama mijina da baya tare da ni, Allah tunala marakibo, domin kada wani ya amfani da abin hawansa. Sai dai Umar sai ya tsaya cak a ƙofar gidan, yana jin matar tana waƙoƙin, yana fitowa yana ji. Ya tsaya cak, fasa'ala anha, ya ce matar da ke gidan nan matar waye? Faqila lahu fulanatun bintu fulan. Aka ce mai ai wace ce yar wane, wa zawjuha ga'ibun fi sabilillah. Ai wacce ce diyar wane, mijinta kuma yana can gurin jihadi, baya nan, ka tura shi gurin yaki. Ya tambaya tun wannan lokaci aka bashi labari. Da gari ya waye sai ya tura wata dattijuwa, imra'a, wata mata, ya ce ta je ta kasance tare da ita a gida, ta kwantar da hankalinta, ta ɗauke mata kewa, tunda wannan mata ga abin da ya faru, ta kasance tare da ita. Sai ya aika wa mijinta a filin daga, ya ce maza a sa wani soja a gurin ya dawo gida. Bari ku ji Sayyidi Umar adalci, kafin ta dawo sai ya tashi da kanshi ya tafi gidan manzon Allah. Akwai ƴar shi na Hafsa bintu Umar ibn al-Khattab, matar ma'aiki ce, ta yawa annabi takaba. Matan annabi ne a aljanna, su tara suka yi wa manzon Allah takaba. Ya tashi sai ya tafi gidan shi, shi ya haife ta. Yana zuwa ya ce na zo fatawa ne, domin a ɗakunan su aka saukar da ayoyin Alƙur'ani. Yana zuwa ya ce mata na zo in yi fatawa ne abin da ya shafi mata. Ashe kaga akwai ilimi wanda ake buƙatar malamai mata, su ne kawai za su iya warware wannan matsalar. In ba su aka tambaya ba akwai matsala. Shi yasa bai san ilimin ba sai da ya je wurinta. Yana zuwa da ya shigo wajenta ya ce na zo ne in yi tambaya, kam tasbirul mar'ati anir rajul. Ya ce abin da ya kawo ni, shin ya mace wanne tsawon lokaci ne za ta iya yin haƙuri daga namiji? Sai kunya ya kama Nana Hafsa, ta ce subhanallahi, misluka yas'alu mithli an hadha. Ta ce subhanallahi, yanzu kamar ka yake makamata irin wannan tambaya. Tana kallon matsayinta da shi. Sai ya kalle ta ya ce na rantse da Allah, fa wallahi laula anni, ya ce na rantse da Allah, in ba dan ina son in sauke kayan da aka dora mun ba, yake Hafsa, in kuma ta gaban Allah, ya ce wallahi ba zan tambaye ki ba. Ya bata labarin abin da yana zagaye cikin dare a harkar mulkin sa ya gani, ba inda zai je ya tambaya sai ita da ya haifa. Yana so ya samu bayani. Da ta ji al'amarin mulki ne da babanta yake akai, nan ta amsa tambayar. Tace 5 ashhur, 6 ashhur. Tace karkari da mace za ta iya haƙuri da ɗa namiji rabin shekara, wata 5, wata 6, karkari kenan. Allahu akbar.
Ƙarƙari kenan da za ta iya. Aka ce da ya dawo Darul Khilafa, ya shiga ofis, sai ya doka kawai: daga yau duk sojan da za a tura shi fagen daga, wata 4 ne yana filin yaƙi, amma za a kai shi wata 6, wata 1 yana hanya, wata 4 ana gwabzawa, sai a ɗauko shi wata 5, kan wata 6, rabin shekara ya dawo gida, sai kuma a canza sai wani lokaci. Shi ya samar da wannan tsarin a tsari na aikin soja don ganin an cimma nasara. Duk neman da zaka tafi, in dai zaka bar matarka tsawon shekaru, wai kana can kana Lagos, kana Shagamu, kana Agege, ka tafi nema, to sai dai ka kare a wahala. Ai duk gashi nan kana kallo suna wajen aiken ya gagara, suna cikin bala'i. Ka bar matarka a gida, in ba a sami mai tsoron Allah ba, tana ta haifa maka shegu, tana nan tana kiran mazaje a gidan suna biya mata buƙata. Akwai hadari ko babu? Akwai, in ba mai tsoron Allah ba. Allah muke roƙo ya kawo mana sauƙin waɗannan bala'o'i, ya kuma kare mu da kariyarsa. Akwai wani malami na ya rasu, Allah ya masa rahama, dattijo ne ƙwarai. An auro wata baiwar Allah daga inda aka auro ta jihar Bauchi. To malami ne sosai. Iyayenta da suka zo sai suka danka amanar ta a hannun wannan malami, kuma suka ɗauko mijin suka kawo. A can cikin unguwar Turawa suke, can GRA kenan, unguwar Turawa nan suke zaune. Mai kuɗi ne, amma fa baya zama. Na rantse da Allah, yana yawan business, komi da ka sani ya ajiye musu. Mai arziki ne sosai. Ya aure yarinyar ana riga su malamin yake. Aka ɗauko aka kawo, ya zo ya ga inda mal aka ce, to yanzu ga babanki, duk abin da ya dame ki zo ki gaya mai. Aka gaya wa mijin, wannan shine babanta anan, kuma malami ne shi ma, ya ga alama malami ne na Allah, yana girmama malam. Wallahi ranar sai ga matar ta zo ta samu malam, ta ce, alga ta malam, abin da ya kawo ni. Ta ce, wallahi duk abin da nake buƙata a mijina ya nemi. Ta ce, malam, yanzu in ka je gidanmu deep freezer ne, akwai na naman rago, akwai na naman kaji, akwai na naman shanu, nama kala kala, fridge fridge na abin sha, tufafi, komi ya nema na ba ni da matsala. Ta ce matsala ɗaya ce, yanzu yana can ya tafi harkar zina, sai ya yi shekara 1 bai dawo ba, yana yawo. Ta ce ni zan ci abinci, in sha madara, in ci abin da nake so. In sha'awata ta motsa min cikin dare, haka nake kuka da ido na, ba zan iya zina ba. Ta ce ni abin da nake so gaskiya na gaji da wannan abin duka da ya tara, gara a mai magana, in ya ga zai zo ya kula da gida ya zo, in ba zai zo ba in auri ɗan garuwa mu jiƙa garin kwaki mu ci, ina ganin shi ya biya min buƙatata da in je in yi zina kada Allah ya karɓi raina. Ta ce wallahi malam ba zan iya ba. Ita ce wannan a matsalar ta kenan da mijin ke ya dawo ku zo. Mijin yana zuwa ta gaya mai, malam yana neman ka lafiya? Yace ta ce in ka zo mu ci muje. Muna zuwa ya ce maimaita abin da kika faɗa. Ta maimaita, ta ce malam, abin da ban gaya maka ba, ƙawaye na da mazajen su ba sa zama, abin da suke gaya min kenan. Me zai ruwanki? Ke ma ki je ki nemo wani kawai. Ai shi ma can da ya tafi ai ba kama kanshi yayi ba, shi ma can ai yana neman wasu. To tunda shi ba ke ma nan kewa ki rabu da shi, ki nemo wani kawai anan. Ta ce Allah ya sauwaƙe ta a shimfiɗar mijinta a gida ta ɗauko wani ya zina da ita, ta haifi ɗa ba ɗan mijinta. Ce Allah ya sauwaƙa da ta wannan, gara Allah ya karɓi ranta. Malam ya ce ka ji abin da take faɗa? Ya ce sai fashe da kuka, ya mata addu'a, ya ce Allah ya mata albarka. Ya ce wallahi malam, wannan matar na yadda zan yi tsarin business ɗina, in zo in kula da gidana, in kula da iyalina. Ya ce malam, yanzu na ga damar riƙe matar nan, domin inda ba mai tsoron Allah ba ce sai ta haifa min 'ya'yan da ba nawa ba, mai ta Allahn baku da su suna kai min hari, ina samu suna neman kashe ni. Ai da yawa yaran nan da kuke ga ana haihuwa suna attacking iyayensu ba 'ya'yan sunna bane. Bari in gaya muku dalili. Wata an mata saki ya kai uku, ta ki fita. A mahanga shari'a auren ya mutu, amma kuma yana nan yana shiga ɗakin ana ƙara haihuwa 'ya'ya. Waɗannan 'ya'yan ba 'ya'yan zina bane, an haifi bala'i, dole sai ta kansu za su fara. To irin wannan yana nan ɓangarori daban-daban wanda abin babu kyau. Shi yasa nake kira gare ku, don Allah tarbiyyar da aka baku ku riƙe ta. Wannan amarya Maryam Abdulmumin, ina jan hankalinki. Yadda na fara karatu, ina so ki lura gidan da kika fito. Gidan da kika fito, mijinki alhamdulillah mutumin kirki, ke ma mutuniyar kirki ce, kun samu tarbiyya. Ku tausaya ma zaman aurenku. Haƙoƙin nan da Allah ya ɗora muku, kowa ya ƙoƙarin sauke wa ɗan uwansa domin a samu gamawa lafiya. Kuma ki sani cewa ɗa'a da biyayya shine gishirin zaman aure. Yadda duk yadda za a dafa nama ya tafi luɓus, ya ci kayan miya yana ƙamshi, To idan ba gishiri, kamar magani zaka ci shi. To haka aure, duk auren da mace bata da da'a, to lami ne wannan auren. Billahi allazi, auren ba zai yi danko ba, kuma ba za a sami yadda ake so ba. Nasiha ta gare ki ta farko, ki zan mai da'a da biyayya ga mai gidanki, in dai ba abin da ya saba wa Allah ba ne. Ki duba gidanku, gida ne na tarbiyya, zaman mahaifinki da mahaifiyarki. Ki ɗau wannan hoton karatun da kika ɗauko ki kai shi ɗaki. Abu na biyu, ina kira gare ki, ki zan mai lura da addini. Ki kiyaye miyagun ƙawaye. Ki kiyaye miyagun ƙawaye. Duk inda kika shiga yanzu zaki canza rayuwa, kila ba gidan mijinki ba ne, gidan haya ne. Inda abokanan zama, ki yi karatu, ki natsu, ki ɗauki tarbiyyar da aka baki, kakke da wanda za ta baki gurguwar shawara ko zuga. Ki yadda da arzikin da Allah ya ba mijinki. Ba ruwanki da kalle-kalle, wancan suna dafa kaza. Arzikin mijin nan naki shine naki. Kuma ki ci gaba da yi masa addu'a, za ki ga Allah ya buɗa muku. Abu na gaba, ki girmama iyayen shi da danginsa. Kar ki yadda ki samu matsala da iyayensa ko danginsa, za ki sha wahalar rayuwa. Duk matar da take faɗa da dangin mijinta, to za ka tarar har kullum cikin bala'i take, domin suna kai mata hari, tana kai musu. Mijinki ba zai zauna lafiya ba, ke ma ba za ki zauna lafiya ba, musamman inda iyayen shi. Haka ne ko ba haka ba? Amma in kika zama mai mu'amala, mai sakin fuska, kowa kin girmama shi, kowa sai ya zama naki. Dama aure ke haɗa al'umma. Kamar yadda yake so a girmama naki iyayen, shi ya girmama iyayenki, ya girmama danginki, ya girmama yayyanki, dan yanzu sun zama sadakai, ke ma ki girmama nashi. Abu na ƙarshe wanda zan ci kashe da shi, ki tabbatar girkin nan da aka koya miki, kin yi applying din shi a gidan miji. Babban bala'in da ke faruwa yanzu, sai ya aurar da yarinya ba ta iya komai ba sai dafa indomie. Indomie ma wata in ta dafa sai dai ka ci da haƙuri. Ba masifa ba ce wannan? Ga iyayenmu sun iya girki iri-iri, amma ba za su koyar da 'ya'yansu ba. Don Allah ki kula da girki, yana ƙara wa 'ya mace daraja a ɗakin miji. Sannan ki kula da tsaftar jikinki, ɗakinki, madafar abincinki, ban ɗakinki, cikin gidanki, wannan duka ki kula da su, za ki samu taimakon Allah. Ina roƙon Allah ya sanya albarka a wannan aure. Allah ya ba su zurriyatan tayyiba. Muna roƙon Allah, marasa auren da ke cikin mu, Allah ya aurar da su, waɗanda kuma suke da shi, Allah ya sanya albarka. Na san daga nan zuwa azumi Allah ya san iya auren da za a ɗaura, sai wanda ka ji kawai. Daga nan zuwa azumi wata 2 nan gaba ko wata 1 da wani abu. To duka muna addu'a ga waɗannan auratayya, Allah ya sa a zauna lafiya, Allah kuma shi kare ma rayuwa albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya amintar da mu a ƙasarmu da gidajenmu da garuruwanmu da yankinmu baki ɗaya. Allah shi biya mana buƙatocinmu na alkhairi. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A takbir. A takbir. A takbir. Fadilatu Sheikh Muhammad Amin Ibrahim Sautu Sunna, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Yanda malam ke nufin mu da alkhairi, Allah ya haɗa shi da alkhairai na duniya da lahira. Allah ya ji kan magabatansa, ya raya masa zurriyarsa akan daidai. Ina ka fito da awa, ina za ka da'awa. Qala Allahu, qala rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Wato malam yana nuna wa sahabban manzon Allah soyayya da kuma ƙauna. Bayan sansa ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ban taɓa jin inda malam ya zauna yayi nasiha ta minti 5 bai kawo bayan Allah nan masu daraja ba, sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda tarihinsu akwai daɗi kuma tarihinsu wa'azi ne wanda yake mai girma. Malam, Allah ya saka masa da alkhairi. Iyaye mata masu daraja, me kuke cewa malam game da wannan gudunmawan da ya ba mu? Me kuke cewa? Ai malam bai ji ba. To a ƙara maimaitawa. Kuma Allah ya saka muku da alkhairi, ya ba ku ikon aiki da abin da kuka ji. Kun san karatu yana zama karatu ne, iji malaminmu, sai an fito da shi daga duniyan littafi zuwa duniyan ina aiki. Wannan ababen da malam ya gaya mana, mu riƙe su kam, sa'annan mu yi rayuwa da su. In Allah ya yarda, za mu samu tsira duniya da ina da lahira.
Allah ya saka ma malam da alkhairi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara ma malam lafiya. Allah ya ƙara ma malam lafiya. Sa'annan Allah ya baiwa malam kariya. Kun san ba ni'iman da ta kai ni'ima ta karantar da addinin Allah. Kuma wali kulli dhi ni'matin masud. Ko kun san Allah ke tsare da malam? Masu irin wannan karatun yanzu a garin Kaduna a Najeriya, na rantse muku da Allah, ba su da yawa. Akwai wanda za a ga karatun nasu comedy ne, amma malam yana karatu ne na raya zuciya. Malam in yana karatu za ka ringa jin kaman ka ɗauki littafin Ibn al-Qayyim al-Jauzi. Malam idan yi wa'azi, to in Allah ya yarda za a samu abin da ake buƙata. Shi yasa ƴan uwa masu daraja, iyaye masu albarka, mu sa malam a addu'a, Allah ya ba malam kariya, Allah ya tsara malam. Saboda irin wannan karantarwar ta Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ba kowa zai ɗauke ta a bashi ba. Yau ina Malam Ja'far? To irin ta ya ɗauka. Ina Malam Albani da makamantansu? Ku duba yadda malam ya ɗauki madaran, madaran ma madaran karatu ita ya ba mu. Allah ya saka ma malam da alkhairi. Allah ya ƙara ma malam lafiya. Allah ya ƙara masa imani. Allah ya ja kwana. Mu ma Allah ya saka mana da alkhairi. Allah ya haɗa mu a cikin aljanna maɗaukakiya. To alhamdulillah, ina ganin zan miƙa ga shugaba. To alhamdulillah, an ce mu yi addu'a ko? To, Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.